Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ya yi wani jawabi wanda ya ba mutane mamaki sosai, inda yake cewa za su rabu ne da sojojin Faransa. Sojoji na ƙasar Cote d'Ivoire sun kai matakin da za a ce su ne ke kula da duk sha'anin tsaro wanda ya danganci ƙasar Cote d'Ivoire. Ya yi wannan maganar ne a cikin jawabinsa da ya gabatar na wannan sabuwar shekarar. Dama shi ɗabi'ar shi ce duk sabuwar shekara sai ya fito ya ƙaddamar da jawabi a gaban 'yan ƙasa gabaki ɗaya. To a ciki ne yake cewa, ko in ce yake nuni da cewa sojojin Cote d'Ivoire ya kamata su yi alfahari da kansu, ya kamata a ce su ne yanzu ke kula da duk sha'anin tsaro wanda ya danganci ƙasar Cote d'Ivoire. Sai ce don haka suna nan yanzu suna tsare-tsare a demokradiyyance ta yadda waɗannan sojojin Faransa za su bar Cote d'Ivoire ne, ya kasance abubuwan da suka bari da kuma ayyukan da suke yi a nan Cote d'Ivoire, su sojojin Faransa zai kasance ne zai dawo hannun sojojin Cote d'Ivoire. Ƙarshen labari. Bayan ya yi wannan jawabin, na ga mutane da yawa suna cece kuce a ko'ina, inda wasu suke tunanin cewa idan kuka ga Alassane Ouattara ma ya fito yana wannan zancen na cewa za su rabu da sojojin Faransa su ma a nan cikin Cote d'Ivoire, wasu suna ganin tamkar akwai wani tarko ne a ƙasa ko kuma akwai wata manufa. A taƙaice dai mutane suna tunanin cewa ba a banza ba ne ya yi wannan maganar. Kuma a tunaninku kuna ganin cewa abu mai yiwuwa ne sojojin Faransa su iya barin Cote d'Ivoire? Ni dai a nawa ra'ayin ina ganin ko da ma a ce yau Faransa za ta iya fita ne a cikin ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, to da wuya ta iya barin ƙasar Cote d'Ivoire. Da wuya ta iya barin Cote d'Ivoire. Suna da intérêt da yawa a nan Cote d'Ivoire. Akwai wuraren da ma nasu ne, ma'ana mallakin su ne har yanzu, ba kamar yadda aka sani ba a cikin sauran ƙasashe inda yanzu ba su da komai da ya saura. A nan cikin Cote d'Ivoire suna da base militaire ɗinsu, akwai inda ma wani soja bai isa ya shiga ba, bakin su ne kawai tsakanin su can sojojin Faransa. To idan na yi la'akari da wannan ne sai na ga cewa c'est vraiment difficile a ce wai sojojin Faransa su iya rabuwa da Cote d'Ivoire kuma a cikin wata guda, waɗanda suka yi shekara da shekaru suna zaune, sun saba, suna cin riba da dai sauran abubuwan da suke yi, sannan a ce wai za a janye su a cikin wata guda kawai, sannan ba tare da wata hujja ba. Kun san dalilin da yasa dai aka kore su a cikin Mali, Burkina da kuma Niger, saboda an gane cewa ba su da amfani ne, kuma duk da hakan sai da aka yi da ƙyar aka samu suka bar waɗannan ƙasashe. To ina a ce ƙasa kamar Cote d'Ivoire wadda a yanzu ba a zargin su da komi, ma'ana su mutanen Faransa kenan, to ta ya ne za su iya barin wannan ƙasar a cikin wata guda kacal cikin sauƙi haka? Kenan kun ga abin mai wuya ne wannan maganar ta shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ta tabbata yadda yake gai na cewa a cikin wata guda, a wannan watan na Janvier da ake ciki, dakarun Faransa za su rabu ne da ƙasar Cote d'Ivoire. Sannan abu na biyu da za mu iya la'akari da shi, abin da ni na hango shi ne waɗannan ƙasashe, Cote d'Ivoire da kuma Senegal, suna nema ne su samu kusanci ga AES. Kun sani AES yanzu komai nasu ɗaya ne, burinsu guda ne, sannan abin da ke damunsu shi ma guda ne, sannan suna kan yin aiki guda yanzu. Gabaki ɗayansu sun rabu da Faransa, duk wata alaƙa kisasuwa, alaƙa ta militaire wani abu can, sun rabu ne da Faransa kwata-kwata. Babu wata alaƙa kuma da ta yi saura tsakaninsu da ƙasar Faransa. Abin da zai tabbatar muna da wannan shine sun kori wasu mutanen Faransa da ke aiki a cikin Niger, waɗanda ke occupant wani poste misali, da ma sojojin Faransa gabaki ɗaya sun kore su ne sun tafi ƙasarsu. Alamun cewa kenan babu su babu Faransa yanzu. Sai idan muka ga irin ƙasashe kamar Senegal da Cote d'Ivoire su ma suna so su kori sojojin Faransa. Ni ta ɓangare na sai ina gani suna so ne su samu kusanci ga waɗannan ƙasashe na AES domin su jawo hankalinsu kaɗan. Ka sani, idan misali ka yi fita yanzu a cikin titi, sai ka ga mutane sun yi wata shiga, misali sun saka tufafi iri ɗaya, suna irin tafiya guda, suna irin zance guda misali. Sai ka ga idan kai ka bambanta da su, sannan kana ƙoƙarin ka shiga cikinsu, sai ka ga ana wani matsa maka, ana baka hanya, suna yi kamar dai ba kamar su kake ba. To me zai faru daga lokacin da kai ma kai irin shigar su, kana irin comportement ɗinsu, abubuwan da suke yi kai ma kana yi, sai ka ga cewa sun karɓe ka. To wannan abin shine Cote d'Ivoire da Senegal a tunanina suke so su yi ma ƙasashen AES. Suna so ne su gwada su ma za su rabu ne da ƙasashen, da dakarun sojojin Faransa, kamar yadda waɗannan ƙasashe na AES su ma suka rabu da su kenan.
Nan ta yadda waɗannan ƙasashe na AES za su fara tunanin cewa ok, Cote d'Ivoire da Senegal su ma ya kamata mu fara jin maganar su, tunda su ma muna ganin cewa suna kusanci ne da mu, abubuwan da muke yi su ma gashi nan sun fara ɗabbaka irin su. To kuma dai me, lokaci shine dai magayi, duk abin da mutum ya faɗa cewa zai yi, lokaci ne kawai za mu jira. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ya ce a cikin wannan watan sojojin Faransa za a ga cewa an cika takardu sun fara barin ƙasar Cote d'Ivoire. Ƙarshen wannan watan za mu gani idan da gaske ne ko a'a. Yanzu kai ga min ra'ayinka akan wannan zancen da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ya na cewa sojojin Faransa za su rabu ne da Cote d'Ivoire. Shin kana ganin abin mai yiwuwa ne, ko kuma kana ganin akwai wata mahanga, akwai wata manufa a ƙasan wannan zancen nashi?